Daga manazarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni daga cikin abin da na wato fa'idanta da shi a rayuwar Imam Hadi, wanda kamar yau ne ranar shahada shi, wato irin yanda yake dakewa akan al'amarin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, wanda hakan ta sa aka rabo shi daga inda aka haife shi a Madina, aka maido shi Samarra a matsayin wanda aka tirsa samawa. Ya koma yanzu ya baro Madina, garin mahaifinsa, garin da aka haife shi, ya dawo kuma Samarra. Sannan kuma a Samarrai kuma ya zauna a wani ƙuntataccen wuri wanda ya kasance kamar yadda ya zo a tarihi, a inda yake kwantawa ba abin da zai shimfiɗa ya kwanta sai dai yashi da kuma hasa. Abin da ake ce ma hasa ita ce yake haɗawa da yashi yana kwanta, ita ce ta zama abin matsayin abin kwantawa shi, ma'ana kamar matsayin katifar shi. To wannan ya man tasiri sosai, irin cewa masu irin wannan matsayin wanda jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma suka tsayu akan addinin nan duk da irin wannan tursasawa da kuma azabtarwa da ake musu, wanda da ƙarshe kuma aka raba shi ma da duniya gaba ɗaya. To wannan gaskiya abin dukkan muminai su tsaya su yi nazari akan cewa shi addini idan za ka yi shi da gaskiya ke yin addinin nan, ba wai wasa ake yi ba. Ya kamata duk idan za ka yi abin da ya shafi addini to ka sallama, sallamawa ake, kuma a shirya ma dukkan wata jarabawoyi da za su zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga manazarta.